Abba ya cika gwarzo. Komai ake buƙata ya yi. To amma fa da gyara. Ai ba shi kaɗai ya cika gwarzon ba, da ku gaba ɗaya ya cika. Ai da ba don ku ba, ai ba zai cika gwarzon yadda ya cika gwarzon ba, sai da haɗin kanku baki ɗayan ku sannan. Saboda haka gaba ɗayanmu mun cika gwarzaye, komai ake buƙata mun yi shi. Ina so na ƙara kira gare ku, wannan zumunci, wannan ƙauna, wannan kishi da kuke yi, kada ku durƙusa a ƙasa, kada ku yarda a kai ku ƙasa. Domin kamar yadda kuke faɗa a baya, ba abin da ba mu gani ba. Ka wuce ma ta wannan titin na gidan gwamnati ba ka isa ba. Ka ɗau wayar ka ma ka ce za ka yi wani abu, ba ka isa ba. Yau dai ga shi ku ne dai kuma a gidanku, a gidan gwamnati, kuna watayawa ku yadda kuke. Yau dai ku ne za ku fita, kuna ji kowa alfahari yake. Ga ƙungiyar APS suna cewa suna so su dinga shiga lungu da saƙo suna ɗebo project suna nuna. Ga ƙungiyar SSR da SR suna maganar ayyukan da ake yi sun yi yawan, sun yi ninkin ba ninkin yadda kowane SSR ko SR da aka yi ministry zai iya yi. To da haka suna ƙoƙarin inganta yaya za a yi kowa ma ya fito da naka aikin da ba ma naka aikin ba, a fito kawai a yada. Ga SSA suna ta yi. Duk fitar duniya sai mun fita da 'yan SSA, sai mun fita da 'yan SSR, sai mun fita da SR, sai mun fita da SC, sai mun fita da PA. Kuma lokacin mamaki nake irin ƙwazonku da dabararku da basirar da Allah ya muku ta jefa hoto kuna fahimtar da mutane irin ayyukan da. Allah ya ƙara danƙon zumunci kuma a ci gaba da wannan abu. Kuma muna nan dai duk abubuwa na alheri wanda ya dace ya kamata ya muku, ana nan ana ci gaba da shi. Muna ta ba da mukamai kala-kala, kuma muna ta ƙoƙari muna ƙara zaƙulo wasu daga cikinku, muna ƙara ɗaga su, wasu ma muna ɗagawa. To idan an yi haƙuri, in Allah ya yarda, sai mun ɗauke duk waɗanda ya kamata mu ɗauka mu ba su mukami, sai kuma mun tallafa wa duk wanda yake buƙatar tallafi ta kowane fanni wanda ya kamata.
Saka da alheri.
Wanda aka yi wa bai ji daɗi ba ya ƙara haƙuri.